Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo maku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Za ku ji cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ja kunnen ƙasar Amurka dangane da shiga yaƙin ƙasar Siriya kai tsaye, tana mai cewa yin hakan yana iya zama tamkar kisan kai ga sojojin Amurka. Iran na shirin tura makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa Siriya. Hakanan kuma Iran ɗin za ta ƙara yawan masu bayar da shawara kan tsaron waɗanda za su taimaka wa shugaban na Siriya Bashar Assad. Yanzu haka dai Iran na taimakawa gwamnatin Siriya da bayanai da kuma tattara bayanai da tauraron ɗan Adam, kamar yadda hukumomi suka tabbatar. Tsohon ministan harkokin wajen kuma babban mai ba wa jagoran juyin halin Musulunci na ƙasar Iran ɗin kan harkokin waje, Dr. Ali Akbar Velayati ne ya bayyana hakan yayin da yake magana kan maganganun wasu jami'an Amurka na shiga cikin yaƙin Siriya kai tsaye, inda ya ce ko shakka babu hakan ba zai haifar wa Amurkawa wani ɗa mai ido ba. Dr. Velayati ya ƙara da cewa shekaru 6 kenan al'ummar Siriyan suke ci gaba da tsayin daka wajen tunkarar tsoma bakin 'yan ƙasashen waje a ƙasar, don haka a nan gaba ma suna da ƙarfin tunkarar tsoma baki da hare-haren sojojin Amurka da sauransu. Cikin 'yan kwanakin nan dai ana ta magana dangane da wani sabon shiri da Amurka take da shi na kai hare-hare kai tsaye a ƙasar Siriya da kuma sojojin ƙasar. Ma'aikatar Tsaron Amurkan ta ce za ta sauya tsarin taimakawa da take baiwa 'yan tawayen Siriyan. Hakan ya biyo abin da ake ganin kashe maƙudan kuɗaɗe amma kuma babu sakamako mai kyau. A baya tsarin shi ne Amurka ta kashe dala miliyan 500 domin taimakawa mayaƙan 'yan tawayen su 15,000 a cikin shekaru 3. Amma kuma a watan da ya wuce an gano cewar mayaƙan 4,000 zuwa 5,000 ne kawai ke fagen daga. Ta ce a yanzu za ta ba da taimakon kayayyakin sojoji ne kawai da kuma makamai ga ƙungiyoyin da suka iya ƙwace wasu garuruwan ƙungiyar ISIS kamar garin Kobani da ke kan iyakar da ƙasar Turkiyya. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci waɗanda suka shafi Musulunci da musulman duniya a duk faɗin duniya baki ɗaya. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo maku dukkan abin da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shi ne karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi comment, ku yi liking, ku yi sharing domin samun abubuwan da za mu kawo maku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.